Na gode masa maɗaukakin sarki, Ubangijin halitta, Ubangijin sarauta, sawa da hani duka nasa ne, babu abin da yake sulaɓe wa Ubangiji a sama ko a ƙasa daidai da ƙwayar komayya. Na yi imani da manzancin ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya aiko shi dab da tashin alkiyama. Allah ya daɗin tsira da tarin aminci da tarin albarka a gare shi da 'ya'yan ɗakinsa da sahabbansa gabaki ɗayan mu, kuma Allah ya mana rufin asiri duniya da lahira. Allah ya haɗe kan al'umma musulmi gabaki ɗaya domin mu gudu tare mu tsira tare. Ba da bayan haka, ya jama'a, mu tsoraci Allah, saboda tsoron Allah shine babban abin jingiro. Duk wanda ya tsoraci Allah ya tsira sirrin waje har. Ba da bayan haka, mu sani Alƙur'ani yana da ma'anoni guda biyu. Na farko, Alƙur'ani dangane da zuwansa daga Allah zuwa Jibril zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qat'iyyu thubuti, qat'iyyul matn, abin da duk Alƙur'ani ya zo da shi gwari-gwarin martani ne, babu shakka, babu tantama, babu kuskunda a ciki, daga Allah yake. Amma dangane da ma'ana ta samu, akwai abin da yake wato qat'iyyul ma'ana, wato Alqur'ani mun san zuwansa daga Allah tabbatacce ne, amma ma'anar da yake nunawa iri biyu ce: akwai qat'iyyul dilala, akwai zanniyul dilala. Idan aka ce maka Alqur'ani yayi magana, to akwai maganar da take yankau, babu tantama haka take, ba ta ɗaukan fassara biyu, balantana ta uku. Amma akwai wata aya ta Alƙur'ani za ka ji ta ɗauki fassara ma'ana sama da ɗaya. To idan ya zama aka samu Ƙur'ani qat'iyyu thubuti, qat'iyyu dilala, shi Alƙur'ani aya ta zo yankauce yankauce game da tabbacin zuwanta, kuma yankauce game da abin da take koyarwa. Sannan ba da bayan haka, ya jama'a, sai aka samu hadisi yana mu'araba da ita, yana kauce mata, to kaga wato sai a ɗauki Ƙur'ani ɗin nan a bar hadisi. Ina fata an gane. Ƙur'ani qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala, yansakh al-hadith. Ko da hadisi ya inganta, a ce an samu hadisi a Bukhari, an samu hadisi a Muslim, to muddin aka samu ayar Qur'ani qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala, to sai ta shafi hadisi. To idan mun gane wannan, shi zai samu warware da abubuwan da suke samun musulmi na daga rigingimu da mummuna fahimta wa juna, ya zama da mu kashe kawo kanmu har na kawai su tura mu cikin rami. To wannan bayani zai zo ne game da zuwan wani bijimin malami da ya sauka a Madina a wato hijira ta 1360. Wannan malami shine al-Sheikh Muhammad al-Amin al-Jakani al-Shanqiti. Saboda haka Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Ado al-Jakani ya bani labari, wanda shi ya fito ne daga Bani Ramadan, Allah Ubangiji ya ji kansu gaba ɗaya, cewa shugaban shari'a ta addinin Musulunci a ƙasar Madina shine sama'at Sheikh Abdullah Zahid, shi ma Allah ya ji kansa, ya saka shi cewa duk wani malami da zai zo daga Mauritania, ƙasar Shankita, zai ziyarci wannan ƙasa mai albarka, ita ce ƙasar Madina, to i ba shi labari. Saboda sarki a wannan lokacin na Maka shine Al-Malik Abdulaziz, Allah ya ji kansa, ya masa wasiya da wannan magana. To a wannan shekara ta 1368 sai ya zama na Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya zo Madina. Ya ce ni ko sai na ba wannan Abdullah Zahid, na ba shi labari cewa qadima fi hadha al-mawsimi Allamatun la masila la, wani babban malami, bijimin malami wanda duk duniya babu misalinsa, to ya yau ya sauka a Madina. Sai Abdullah Zahir ya ce, ka ba shi labari cewar a gidana zan ciyar da mu abinci, ka gayyace shi. Ya ce sai na gaya Shekh Muhammad al-Amin al-Shanqiti wannan takarda ta gayyata a zuwa wannan wuri na Sheikh Abdullah Zahir, sai ya iya. Saboda haka aka je wannan majalisi suka gaggaisa. Sai Abdullah Zahir ya yi tambaya, ya ce, ma tasma'una anna, wani labari ne kuke ji game da mu? Sai a Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti ya ce, minhum al-muthni alaikum wa minhum al-qadih. A cikin mutanen garinmu akwai waɗanda suke yabon ku, akwai waɗanda suke cin gyaran ku. Sai Abdullahi Zahir ya ce, mu kuma haƙiƙanin al'amarinmu a nan mamlakar Arabiya Saudiya, ƙasar Saudiya, duk ilimi na furu'a muna kan mazhabar Imamu Ahmad, muddin wannan matsala ba ta saba wa dalili ba daga kitabu da sunna. Amma a aqida, a tauhidi, muna tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa kansa na daga sufofi da sunaye, ko kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa a cikin sunna sahihiya. Kuma muna tabbatar da irin waɗannan sufofi ne, kamar a ce hannun Allah, kafar Allah, zuwan Allah, muna tabbatar da su ne ala ghirari laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul alim. Allah bai da kama, bai da kutankuci. Idan Allah an ce yana saukowa, ba irin saukowar mu bace. Idan aka ce Allah yana da hannu, ba irin hannun mu ba ne. Idan aka ce Allah yana da ido, ba irin idon mu ba ne. Abu ne da ya tabbatar wa kansa da shi, kuma shi ne kaɗai ya san ainihin nasa ɗin, saboda laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abu mai kama da Allah, kuma shi ne mai ji na duka, mai gani na gaba ɗaya. Kuma ya sake gaya masa, yana daga cikin aqidar mu dai, la nata'allaqu bi makhluq, ba ma ɗamfara da abin halitta, ba ma dogaro da abin halitta wajen biyan buƙata, ba za mu faɗi ba mu kira wani ba Allah ba. Wala na'taqidu fihi shay'an, wala na'taqidu fihi ifadatan bi naf'in aw dur. Ba ma kudurcewa cewa wani mahaluki zai iya fa'idantar mu da wani abu ko zai cuce mu da wani abu, muddin ba a gaban mu yake ba. Sannan ya ce ɗan uwana a Sheikh Muhammad Al-Amin ɗan Hussein ya ba ni labari cewa Muhammad Abdullahi akhbarahu, cewa Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti ya gaya wa Zahid cewa ni ma akan wannan aqida nake, ni ma abubuwan da Allah ya tabbatar wa kansa ina tabbatar masa da su, abubuwan da hadisi tabbatarwa Allah, hadisi ingantacce, ina tabbatarwa Allah da su. Ni ma ba na dogaro da wani mahaluki, ba zai amfane ni ba, ba zai cuce ni ba. To daga wannan magana fa ba a daɗe ba, sai umarni ya zo daga gwamnatin Saudiya cewa a Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti ya rinka ba da darasi na tafsiri a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da bawan Allah da ya fara ba da tafsiri na Alƙur'ani a masallacin manzo alaihi afdalus salatu wa azkar taslim, sai ya zamana wato duk ya fashe sauran halakoki na karatu da ake karantar da mutane a masallacin Makka, a masallacin Madina. Saboda dukkanin masu gabatar da darasi, masu gabatar da karatu a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama, idan wannan ɗan tahaliki ya zauna yana ba da karatu, sai su bar wajen karatunsu su dawo nasa, saboda Allah ya ba shi ɗimbin ilimi. To wannan shi ne a Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya taɓa bayani a cikin wannan darasi da yake gabatarwa a cikin masallacin manzo alaihi afdalus salatu wa taslim, cewar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ‘yan ahalin fatara ne, wato mutanen da annabin farko ba su tarar da shi ba, ba su tarar da wa'azinsa ba, annabin ƙarshe ma ba su tarar da wa'azinsa ba.
Kuma ya faɗi ra'ayin malamai game da mutanen da suka zo a wannan lokaci. Yace ya bani hadisi cewar Sheikh Abdullah Zahid ya kira shi zuwa gidansa, shi Abdullah, shi Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti. Lokacin da ya zo ya masa marhaban dalale, kuma majalisin Abdullah Zahid babban limami ne na Madina, kuma shine alƙalin alƙalai. Yace majalisi ne wanda ba wanda ya isa ya zauna sai mai ilimi. Saboda haka sai Muhammad Al-Amin Shanqiti ya zo ya tarar da wannan wuri a cike da malamai, kuma a gaban su akwai wani littafi. Sheikh Amin Shanqiti sai ya ce, lokacin da ba gama gaishe-gaishe, sai Abdullah Zahid ya bani wannan littafi, shine Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, shine sharhin da Imam Nawawi yayi a bisa ingantaccen littafin da Imam Muslim yayi. Kuma abin da ake tattaunawa a kai shine faɗin manzo da ya gaya wani balaraban ƙauye cewa da babana da babanka suna wuta. Domin mu gane wannan bayani da aka ce ga aya yankakkiya ko hadisi ya fito a cikin Muslim, yana iya tashi ibar aya. Idan aka ce ga aya ta Alqur'ani qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala, saboda haka hadisi ko a Bukhari da Muslim ya zo, hadisin nan yana iya tashi. Saboda haka Imam Shafi'i sai ce hadha alhadith kuntu a'rifu, ai ko na san wannan hadisi. Sai Abdullah Zahid yake innaka qabla ayyamin qulta fi ad-dars kaza, amma na ji labari a cikin darasinka na harami ka faɗi kaza, ka tabbatar da cewa iyayensa ‘yan ahalul fatarati ne, ‘yan ahalul fatarati ko babu wanda ya isa yanke musu azaba. Sai Shekar Shanqiti ya ce na'am, haka na faɗa. Qultu ma qultu, na faɗa abin da na faɗa ne i'timadan ala nafsi, na dogara da nafsi ne min kitabillahi al-qat'i al-matan qat'i dilala, na dogara da nafsi ne na Alqur'ani wanda zuwansa daga Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu tantama, babu ƙarya. Kuma ma'anar da ayar take koyarwa duk malamai sun ɗauka, babu tantama, babu ƙarya. Kuma ba ta yadda za a yi na bar wannan nasi wanda yake qat'iyyul matan qat'iyyul dilala bi nassin zanniyul matan wa zanniyul dilala. Ba zan bar aya ta Alqur'ani ba wanda zuwanta tabbatacce ne, ma'anar da take koyarwa tabbatacce ne, in je in ɗauki wani nassi wanda da zato ya tabbata, ma'anar abin da yake koyarwa ma da zato ya tabbata. Yace wannan hadisi da manzon Allah yake cewa babana da babanka ɗan wuta ne, hadithu ahad, hadisi ne da iyakun mutane suka rawaito shi. To idan hadisi ne da iyakun mutane suka rawaito shi, ana iya yada shi a ɗauki aya. Yace bari maka bugu da ƙari, akwai hadisin ma da yake cewa ista'azantu rabbi, na nemi izinin Ubangiji na, li azura ummi, domin na ziyarci babata, fa adina li, sai Allah ya min izini. Wa ta'azantuhu, na nemi izininsa, an astaghfira laha, na roƙa mata gafara, falam ya'zan li, bai min izini ba. Sai dai cewa wannan ma shi ma wato labari ne na 'yan tsayaku, zanniyul matan, wanda tabbatar da wannan matani bisa zato ne, kuma wato ma'anarsa ma zanniyun ne, a bisa zato aka tabbatar. Ba ta yadda za a yi a ɗauki wannan hadisi a bar aya, nafsun qur'ani, nafsi na alqur'ani qat'iyyul matan, wanda zuwansa daga Allah zuwa Jibrilu zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu tantama. Wannan kuma aya da za ta doke waɗancan hadisai ita ce inda Allah ke faɗa a cikin Suratul Isra aya ta 15, inda subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu yi azaba ba har sai mun aiko da manzo. Saboda haka Abdullahi da Amina sun zauna ne a cikin wannan lokaci inda ba a aiko manzo ba. Annabin farko ya tafi, annabin ƙarshe ba a aiko shi da aike ba. Saboda haka Allah ke cewa ma kunna mu'azzibina, ba za mu yi azaba ba, hatta nab'atha rasula. Saboda haka ce wannan nasi ne qat'iyyu dilala, la yahtamilu ghayra ma yadullu alayhi lafzuhu bil mutabaqa. Ba wata ma'ana da zai ɗauka sai wannan ma'ana, ma'ana guda ɗaya tallin tal: Allah baya azaba sai ya aiko da manzo. Wannan aya rahama ce a gare mu gabaki ɗaya, rahama ce ga 'yan fatara waɗanda suka zo tsakanin wani annabi da wani annabi, da kuma waɗanda mu kanmu musulmi muke jahilan Hausawa. Haka mutum ya fahimci musulunci, ba wanda ya koya masa, haka ya tafi ga Allah. Kai da 'ya'yan kafirai ma waɗanda ba su balaga ba suka mutu, su ma za a jeranta su cikin waɗannan sahu waɗanda Allah baya musu azaba. Saboda wannan wato qat'iyyun, wato thubut, tabbatar wannan ayat ta tabbata, ba ta ɗaukar wani ma'ana idan ba wannan ba. Amma hadisin da yake cewa babana da babanka ƴan wuta ne, ba wai yana nufin baban Annabi Muhammadu ba, yana nufin amminsa wanda ya samu aike, shine Abu Talib. Ya ce, ya Abu Talib, ya amina, ka faɗi kalmar da zan iya tsaya maka gaban Allah da ita, ka ce la ilaha illallah. Yaki kaga Abu Talib babban manzon Allah ne, ko Qur'ani ya zo da babba matsayin uba, li'anna al-araba tusammi al-amma aban, saboda Larabawa suna kiran babba uba. Wannan amfani da shi ya zo a Qur'ani a wuri biyu. Na ɗaya qat'iyyul matan, qat'iyyul dilala. Na farko, hujja ta tabbata cewa Alqur'ani ya zo, kuma ma'anar Qur'anin nan haka ne, shine inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 133, inda yake cewa qalu na'budu ilahana wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Muna bautata wa Allah ne Ubangijinmu, ilahaka, muna bautata wa Ubangijinka, kuma shine ubangijin iyayenka, kaga iyayenka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Saboda haka kaga idan ka duba wa Isma'ila ammu fa huwa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim yana da aya guda biyu, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq. To Annabi Ishaq uba ne na Yaqub, amma Annabi Yaqub da ya tambaye ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata bayana? قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. Muna bautatawa Ubangijinka ne, ubangijin iyayenka, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq. Saboda haka shi kuma Annabi Yaqub a zahiri gare gare cikin rana Annabi Ismail bai haife shi ba, amma ana kinaya dan uwan babanka ya zama baba, fa huwa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Saboda haka Isma'il annin Yaqub ne, babban Yaqub ne. To kaga wannan aya qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala, ma'anarta babu canji, babu canji, babu magana biyu, ballantana a samu ta uku, kuma babu gaurayi. Sannan a bagire na biyu shine qat'iyyul matan lakin zanniyud dilala, inda aya ta zo wanda saukarta ga ma'aikin Allah babu tantama, amma kuma wajen ma'ana tana iya ɗaukar harshen damu guda biyu, tana iya ɗaukar ma'ana biyu. Yace wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl ila qawli wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta. Saboda haka wannan nasi ne daga Alqur'ani inda Allah ke cewa muka ba shi Ishaq, shi Annabi Ibrahim, muka ba shi Yaqub, kowanne mun shiryar da shi. Sannan gabanin Annabi Ibrahim akwai Annabi Nuhu, shi ma mun shiryar da shi.
Sannan ce wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta. Wannan nasi ne na Alqur'ani cewar Annabi Ibrahim ana ɗaukar sa uba ne ga Annabi Lutu, saboda shi Annabi Ibrahim ɗan uwa yake ga baban Annabi Lutu, wa huwa ammuhu ala ma waradat bihi al-akhbar, illa anna hadha an-nass, amma wannan nasi dhanniyu dilala, wato tabbatar da ma'anarsa yana ɗaukar ma'ana biyu. لأنه يحتمل أن يكون الضمير في قوله تعالى ومن ذريته يرجع إلى نوح، daga cikin ƴaƴansa cewa zai koma ga Annabi Nuh, لأنه قال في الآية من قبل ذلك ونوحا هدينا من قبل، ولكنه احتمال مرجوح. Sai dai wannan ɗauka ne ma'ana wato mafi ƙaranci, mafi girma kuma cewa ainihin wato misalin Annabi Ibrahim wato uba yake ga Annabi Lut saboda ɗan uwan babansa, لأن الكلام عن إبراهيم. وإذا فإنه يحتمل أنه صلى الله عليه وسلم لما سأله الأعرابي بقوله أين أبي، saboda haka wannan magana da manzon Allah lokacin da balaraban kawai tambaye shi cewa ina babana yake, sai manzon Allah ke cewa inna abaka fin nar, babanka yana cikin wuta. Ya gaya manzon Allah ya gaya masa wa walla wal huznu badin alai. Saboda haka mutumin nan balaraban kawai ne sai ya tafi duk bakin ciki ya lulluɓe shi. Manzon Allah da ya ga cewa ga abin da ya tafi da shi sai ce rudduhu alayya, ku dawo min da shi. Falamma raja'a, lokacin da ya zo sai ce inna abi wa abaka fin nar, ai ko in gaya maka da babana da babanka ai duk ɗan wuta ne. Kaga ya faɗi haka ne dan ya sanya ya masa rai, amma ba manzon Allah yana nufin babansa mahaifi ba, saboda babansa mahaifi bai riski lokacin annabta ba, bai riski lokacin manzanci ba, gargaɗi bai zo masa ba. Amma baban manzon Allah wanda yake shine anninsa shine babbansa wanda gargaɗi ya zo masa shine Abu Talib. Saboda ya ce ya babbana ka faɗi kalmar da idan ka faɗa don tsaya maka a gaban Allah a ranar alkiyama ba zan yadda Allah ya azabce ka ba. Yace me ce? Yace ka ce la ilaha illallah. Abu Talib ki ganin dama ya faɗa, ya ce bal ala dini Abd Manaf, ni ina kan addinin Abd Manaf. Saboda haka ya mutu yana kan bautatawa gumaka, bacin kuma sako ya zo masa. Ku duk ku ga bambanci ba, ko da Abd Manaf ya mutu yana bautatawa gumaka, ba wani mai hanawa da ya zo hana shi. Kaga ya mutu ne akan fatara. Kun san nan da duk gari idan ka samu Qur'ani, wani Qur'ani ne kawai a gari, ba za ka samu wani littafi. Mai littafi na lahallari da Qur'ani wallahi sai babban birni. To kaga ahallari shine ko? Saboda haka za ka tarar da iyayenmu da kakanninmu na dacan suna bautatawa magiro, suna bautatawa bori, suna bautatawa kure, amma ba wanda ya tada su. Ba a sami irin Usman bin Fodi ya musu gargaɗi. Saboda haka za ka ga suna sallah a da idan ta je sun yi sallah, amma kowa yana da Allah. Sai ga miciji a ce ai dan gida ne kar a kashe shi. Sai a je wani lafi a ce wannan lafin ai kaza ne, ko gindin tsamiya a ce ai wannan tsamiya akwai kaza. Kaga har ana musu kirari ana cewa kuran bakin kogi ka sha ruwa ka ci kurwa taura tauna gazarin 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 har yadda sauran kwana. Eh, ba wanda ya mutu wa'azi cewa haka baki, ba wanda ya mutu wa'azi. To saboda haka Allah yana cewa ba zai yi azaba ba har sai mai wa'azi ya zo. Saboda haka kai mai wa'azi aikinka ka faɗa, idan an shirya fa ni'mat, madalla da haka, idan ba a shirya ba ka fita. Shi kuma wannan da ya karyata ka ya je gamu da Allah. Amma muddin mai barna ba a masa gargaɗi ba, bai san barna ba ce, ya sadu da Allah. Allah idan ya ga dama ya masa azaba, idan ya ga dama ya ƙyale shi haka. Saboda haka Abu Talib babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ce ka ba da gaskiya da Allah, ce ba zai ba da gaskiya da Allah ba.
Saboda haka Abu Talib baban manzon Allah ne. Sannan manzon Allah ya faɗa ka dan ya sanya ya zuciyar wannan balarabe ne. Saboda manzon Allah baya yadda a zo wajensa a koma gida da bakin ciki. Kamar yadda ƴar tsohuwar nan ta zo ciki, ya Rasulullahi, ka roƙo min Allah ya shiga aljanna. Ita ke tsohuwar shabar shabar haka cikin zama wata iri, Allah ba zai sake aljanna ba. Sai ta juya ta tafi gida tana kuka, ya ce ku dawo min da ita. Yace ke kina da sun kina wannan tsohuwar ko da ke Allah zai saka ki aljanna? Ai sai Allah ya sake zubin ki, ya sake tsarin ki, ya mai da ke budurwa daban ɗan shekara 33, nonon ki a tsaye, sannan ki shiga da ke aljanna. Ba ki ji inda Allah ke cewa ba urban atraba haka take, ɗan shekara 33 kan iri ɗaya a jere. Yace haka ke ma Allah zai sake kera ki shiga aljanna. To manzo Allah baya so a tashi a gabansa da bakin ciki, sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu iko da halinsa. Saboda haka Abu Talib ainihin shine babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya tabbatar da ahlus sunna da ahlul bid'a ma duk mai sallah ya tabbatar da wannan hadisi. Manzon Allah ya lakana wa Abu Talib kalmar shahada yake, kuma waye ne gargaɗin bozo, waye manzon Annabi Muhammad, waye annabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Abu Talib bai da iko ya fita, amma shi ne mafi ƙarancin azaba a cikin ‘yan wuta kakaf, saboda ya yi wa manzon Allah abin da ba kusa ba. Ya ce wallahi ba abin da zai taɓa manzon Allah muddin ina da rai. Abu Talib ga shi ba kalmar shahada, amma bai yadda an taɓa manzo ba. Ya ce hatta uwara fi turabi dafina, har sai an rufe ni a cikin kabari, muddin za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku duba rahmar Ubangiji, kafiri ya samu darajar manzon Allah alhali yana mutu. Shi kansa Abu Lahab wanda ya yanta yarinya, lokacin da aka kawo masa bishara cewa ƴar wato matar ɗan uwansa ta haifi namiji, ya ce je ki kawai na yanta. Shi sa kullum ranar Litinin a cikin wuta ɗin sai an ɗauke masa azabar wuta, sai an ɗauke masa azabar wuta. Ku duba rahmar Ubangiji. To yanzu an zo mana mutanen birni suna ta faɗa, wa'annan su ce an iyayen manzon Allah ɗan wuta ne, wa'annan su ce ba ɗan wuta ba ne, a ƙona masallaci, a ƙona rumfa, a ƙona babura, mun koma jahiliya. Me yasa za a taso da wannan magana? Ga ayoyi filla filla na Alƙur'ani cewa ta ahlul fatara Allah ba zai musu azaba. Me yasa za a kawo wannan? Ilimi ba a gama fahimtarsa ba, ba a gama. Wannan limamin ina jin duk duniya a lokacin babu irinsa, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti. Gaban sarkin Makka ne yake idan irinsu sun zo a gaya masa irinsu, shi ne yake ba da wannan labari. Yake saboda haka ba baban manzon Allah ba, Abu Talib wanda yake babban sa, saboda shi ɗan sa ne, kuma Larabawa haka suke faɗa. Yake abin da malamai suka tabbatar game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahuma min ahli al-fatara, cewa sun zo ne a lokacin da ba a azaba wa kowa. Saboda ahlul fatara su ne waɗanda suka zo bacin labarin wancan annabi ya ƙare, annabin da zai zo kuma labarinsa bai zo ba. Yake idan kuwa haka ne, in gaya muku cewa mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tahqiqu annahu mata. Abinda masu ilmi suka tabbatar cewa Abdullahi mahaifin manzon Allah ya rasu, bi abi wa ummi huwa sallallahu alaihi wasallam hamlun fi batni ummi. Mahaifina idan farkon manzon Allah, baba ta ce farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzon Allah yana cikin babarsa, lokacin da Abdullahi ya rasu, kuma babarsa ta rasu manzon Allah yana ɗan shekara 6 sallallahu alaihi wasallam, biduni khilaf. To kaga ina cikin ciki uban ya rasu, babu yanzu yana ɗan shekara 6, shi kuma a aiko shi ɗan shekara 40. Ka duba bambanci shekara 30. Dace Allah Ubangiji ba mu tsira duniya da lahira, Allah sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, innahu li zalika wal qadiru alayh.